وأصحابه ومن والاه إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna gode wa Allah a daidai wannan lokaci mai albarka a wajen karatunmu mai albarka da muka saba yi yau kwana 24 ga watan Ramadana. Haka ne?
Na'am.
Yau Juma'a. Gobe Asabar kuma shine ranar last day namu na tafsiri.
Insha Allah.
Za mu yi closing na tafsirin nan ko?
Insha Allah.
Insha Allah, wannan shine khatama da Larabci kenan.
Alhamdulillah.
Za mu yi khataman tafsirin mu gobe Asabar. Insha Allah, abinda muka yi daidai Allah ya ba mu ladansa.
Amin ya rabbal alamin.
Masu saurari ko ina suna ƙoƙarin su.
Na'am.
Masu zuwa suna ƙoƙarin su masallaci. To ba wanda za mu bari a baya gobe, insha Allah kowa yana daga cikin addu'a mai alkhairi.
Na'am.
To a gurguje, akwai gidaje a cikin gari da yawa, wasu daga Bulaburin, wasu daga Mofoni, waɗansu daga Abbaganaram, waɗansu daga Zajeri, waɗansu daga Umarari, waɗansu daga Alajiri. Ina ne Alajiri ne ni?
Gabar Bala. Alajiri ma biyu ne.
To duk dai ina samun saƙonni na addu'o'i, wasu Kur'ani takwas, wasu hasbunallahu 500,000, wasu la haula dubu duk dai mun ƙirga su.
Na'am.
Kai, bana kan har a GRA.
Alhamdulillah. Na'am. Allahu akbar.
Eh, GRA ma akwai har zawiyoyi, ban sani ba.
Na'am.
To akwai har GRA da sauransu. To daga nan kuma akwai mutanenmu na Konduga.
Na'am.
Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Sun aika mana Kur'ani guda 15.
Alhamdulillah.
Allah ya bawa garin Konduga lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
Ba ma haka sun aiko da adadinsu da Dambuwa.
Biyu ma sun aika mana.
To biyu ma sun aika, ni ma sun aika mun personally.
Na'am, makarmakan.
Eh. To mutanenmu na Difa, Niger, akwai su daga ciki.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma a Lagos wasu 'yan uwa, akwai direbobi, ƙungiyar direbobi wanda suke zaune a kudu maso yamma.
Na'am. Na'am.
Sun tura adadinsu, su ma suka ce sun yi hasbunallahu miliyan 1 a tsakaninsu. Allah ya bawa Najeriya zaman lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
To haka ake so ko ta ina a ce an yi addu'o'i a wannan wata mai albarka.
Na'am.
Wallahi mata a gidajensu in kaga yadda suke addu'an nan suke tura, abin zai baka mamaki.
Na'am.
Mata fa.
Na'am.
Akwai wata yarinya wanda aka ce shekarunta 7 ne, ta yi salatin Annabi 10,000.
Allahu akbar.
Yayanta ya turo ya ce a sa a ciki.
Na'am.
To irin wannan ai akwai himma ai.
Sosai.
Kuma an ƙara wa mutane, an shajja'a mutane akan addu'a.
Na'am.
To insha Allah duka gobe za mu haɗa adadi sai mu faɗe su kuma mu yi addu'a. Insha Allah za mu sanar.
Samu insha Allah.
Eh, Allah ya bawa Borno zaman lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya bawa Najeriya zaman lafiya.
Amin.
Allah ya bunkasa kasuwancinmu, ya saukar da albarka a kawukanmu.
Na'am.
Allah ya ɗauke mana fitina da wahala.
Na'am.
Allah ya sa mata su zama masu biyayya ga mazajensu, yara su zama masu biyayya ga iyayensu, tarbiyya yayi yawa a cikinmu, kunci da wahaloli da talauci ya kau a cikinmu.
Amin. Na'am. Na'am.
Wannan shine makasudin addu'o'inmu.
Na'am.
Kuma insha Allah wannan addu'ar kowa zai ribance shi alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka saba, kuma kowa ya zo da ruwansa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wannan ruwan me amfaninsa?
Tawassuli.
Amfaninsa yana da yawa, tawassali ne.
Na'am.
Inda ake aikin alkhairi ko aka gudanar da irin waɗannan addu'o'i, ma'ana kamar an tofa a ruwan ne.
Na'am.
Kuma za mu sanya Kur'ani bana daban ne abin zai zama.
Insha Allah.
Za mu kawo Kur'anai.
Na'am.
Za a zagaye kuma Kur'ani.
Na'am.
Ƙwarai da gaske.
Riba biyu.
Riba biyu za a yi.
Na'am.
Yanda ana luran dirin nan ba?
Na'am.
Haka za mu sa kamar mutum 100 su rataye Kur'ani a yi zagaye, Allah ya ba mu lafiya.
Na'am. Amin ya rabbal alamin. Amin.
A jikinmu ya ba mu lafiya, ya ba mu kariya ta musamman. Wannan ruwan kaga ko an samu riba biyu, ga na tawassulin addu'o'i, ga kuma na zagayen Kur'ani.
Na'am, na'am.
Wannan ɗazu wasu ne suka ba da shawara.
Na'am.
Suka ce sun rubuta Kur'ani guda bakwai.
Na'am.
Za su kukkulla a leda su zo su ma su ba da gudunmuwansu.
Na'am.
Na ce ba kowa ba ne zai yadda ya karɓa.
Na'am.
Amma dai ni ku karanta Kur'anin ku sama na shi a cikin adadinmu.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Ƙwarai da gaske, amma ku zo da ruwanku, za mu sa a yi zagayen Kur'ani. Kur'ani za a zagaya insha Allah da ruwanmu da mu kanmu duka, insha Allah za mu shiga. Allah ya ba mu lafiya. Duk wani cuta da yake damun wani musulmi, Allah ya yaye masa.
Amin.
Allah ya kai mu gobe, duk za mu gabatar da wannan insha Allah.
Amin.
To a gurguje tambaya za mu amsa.
Akwai akan zakatul fitr, akramakallah.
Okay, zakatul fitr.
Na'am. Akwai masu tambaya sun turo kaman guda uku ko huɗu. Suna buƙata musu bayani akan zakatul fitr, musamman 'yan mata. Idan aka aurar da su, shin shekarar da aka aurar da su zakatul fitr ya sauka akan su ne, a koma kan mazajen su ne, ko iyayen su ne za su yi zakatul fitr?
Masha Allah.
Na'am, akramakallah, shine tambayan da yake da iyayen su ne suke yi.
Zakatul fitri ya zama wajibi ne ala kulli muslimin wa muslima. Menene zakatul fitr? Idan aka gama azumi, a fitar da zakka, sadaka. Wannan zakkan ko kana da shi ko baka da shi, dole sai ka cire. In an baka ma, sai kai ma ka cire naka, shine fidda kai kenan ba? Duk wanda bai cire ba, azumin sa baya samun shiga. Ina fata ana gane. Kana da shi dole ka cire, in baka da shi, in an baka dole ka cire. Alayhi salatu wassalam ya sunnanta mana in an ce an ga wata gobe sallah, a ranan annabi yake cirewa.
Allahu akbar.
Amma in a ranan baka samu ba, washe gari zaka iya cirewa. Ana bawa gajiyayyu. Ina fata an gane. Wanda a kasa da yake da kai bayi da ƙarfi, sai ka bashi shi ma ya cire. Ana cirewa da shinkafa, hatsi, matsara, dawa, alkama, har da riɗi ma za ka iya cirewa. Ina fata an gane. Duk waɗannan za ka iya cire zakatul fitr da shi, har dabino za ka iya yi da shi. Ina fata an gane. To tambayan da aran ma yayi. Balan, barka da zuwa. Balan, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal.
Gobe dai za mu sallame ku insha Allah.
Amin ya rabbal.
Tunda aka fara tafsiri ga honorable, ku dai ba ku yanke mana ba kullum.
Gaskiya.
Balan Malaka Challa, Allah ya saka da alkhairi. Jiya da ba ku ga Balan ba, ya tafi jana'iza ne.
Amin ya rabbal. Kasuwa aka yi. Ya sanar, akramakallah.
Yau ya sanar ba?
Ya sanar ma.
To masha Allah, masha Allah.
Na'am, Ya sanar.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Kuma wayannan mutanen mu guda huɗu, Balan da Gwani Maina da Gwani Usaini da Honorable Hamu, waɗannan kwamiti na tafsiri ku tsaya.
Babula Da Babula Mabukar.
Eh, da Bula Abubakar.
Da yake ina rufe shi.
Eh, da Bula Abubakar Sajeri.
Na'am, akramakallah.
Da ma Bula Abor baya shiga ne, Bula ma anguwan. Shi a waje yake zama da yake babban mutum ne. Waɗannan Jami'ar Rasul, ku shirya musu wani takarda au ko kuma certificate na girmamawa.
Na'am, akramakallah.
Ina fata an gane. Ko da ba samu an yi ba goben, ko wani lokaci a shirya wani abin da za a ba su wannan.
Za mu je musu ziyaran sallah insha Allah.
A ba ziyarar sallah ba, ku shirya certificate na girmamawa. Ai dan adam yana buƙatar girmamawa. Yawwa, ina fata an gane.
To, akramakallah.
To zakatul fitr muke magana. Kowa zai cire. In kana gidanku, babanka zai cire maka. In zaka iya kai da kanka zaka cire. Kai gaye ne baka cire ba, ba zai yi ba, sai kayi. Ba gaye a wannan abu, dole sai kun cire. In mata za su cire a yayin da suka yi aure, kamar yadda ka tambaya a rama.
Na'am, akramakallah.
Daga ranar da mace ta yi aure, zakatul fitr nata ya koma kan mijinta. Miji zai cire mata. Amma ubanta in ya ce, "A miji ka bari, ni zan cire wa 'yata," falillahi alhamdu. Ina fata an gane. Da lokacin da duniyan bata lalace ba, har tokorori ana cire musu. Ƙwarai da gaske. To don haka kowa sai ya cire zakatul fitr. Kuma kar ka kaiwa wata ƙungiya ka bayar. Ina fata an gane, ba ƙungiya. Ka dubi wasu malamai a anguwa waɗanda gajiyayyu ne, ina fata an gane. Ko tsofaffi ko makafi ko kutare, gajiyayyu na kasassu, ina fata an gane. Su za ka bawa. Kar ka yadda ka kai wani masallaci dan ƙungiya. Zakatul fitr naka bai yi ba. Ina fata an gane. Ka bawa waɗanda ya cancanta ka bawa. Ina fata ana gane. Yaro ko da yau haka haife shi kuma za a cire masa, ba sai ya yi azumi ba. Mara lafiyan da yake kwance ma, in dai yana nan a matsayin musulmi, sai an cire masa zakatul fitr. Duk sai an cire. Ina fata ana gane. Ku dubi gidajen da suke da rauni, gidajen talakawa, ku aika musu. A ranar daren da gobe sallah zaka iya cirewa, ranar sallah zaka iya cirewa, ranar biyu sallah zaka iya cirewa, ranar uku sallah ma zaka iya cirewa, amma a bin babin darura. Ina fata an gane. Yadda ake buƙata ranar an ce an ga wata a daren, in baka samu ba, washe gari kafin a tafi idi ka cicire ka bayar. Ina fata ana ganewa. To zaka iya ba da kuɗi?
Shine.
Ba zai yi ba. Ba zai yi ba, ba yi kiyasin kuɗi ba. Amma za ka siya hatsi ko dawa ko alkama ko da sauran dai duk irin waɗannan, ko dabino ma, In dai ya kai a cire fidda kai ɗin, adadinsa za ka iya cirewa. Mudun nabiyu nawa ake cirewa? Ma'rufun ladal kulli. Ina fata an gane. Sai menene, arama?
Na'am, akramakallahu. Za mu shiga karatu.
Tambaya kare?
Tambaya kare, akramakallahu.
To, za mu shiga karatunmu kai tsaye.
Na'am.
Na'am. To, waɗanda ɗazu suka zama musulmai,
Na'am.
yau ne suka musulunta.
Na'am.
Kamar yadda ɗazu kuka gani a masallacin Juma'a muka musulunta da su.
Na'am.
Mace da mijinta, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya dawamar da su a musulunci.
Amin ya rabbal alamin.
To, za su yi azumi ne yau?
Na'am.
Ɗazu ma na sa a gaya musu za su kama bakinsu.
Na'am.
Ba za su ci komai ba tun da lokacin da suka zama musulmai. Ina fata an gane.
Na'am.
Ba za su ci komai ba, in an zo buɗe baki kuma da su za a yi.
Na'am.
Gobe sai su ci gaba da azumi.
Na'am.
Ina fata ana ganewa.
Na'am. Allah ya saka da alheri.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun, wannan littafi mun saukar da shi mai albarka ne, kamar yadda jiya mun fasara kamar wannan aya.
Na'am. Na'am.
Musaddiqul ladhi bayna yadayhi, Qur'ani yana gaskata littattafan da yake gaba gare shi, walitunzira ummal qura, kuma ka gargaɗi waɗanda suka zamanto su ne suka zamanto iyaye ga garuruwa, ma'ana mutanen Makka.
Na'am.
A gargaɗe su da Qur'ani, wa man haulaha, da waɗanda suke gefe-gefen Makka, garuruwa gaba ɗaya, a gaya musu ayoyin Allah, a sanar da su bushara ga aljanna da gargaɗi a wuta.
Na'am.
Wallazina yu'minuna bil akhirati, waɗanda suka yi imani da ranar lahira, yu'minuna bihi, sun yi imani da Alqur'ani. Amma wanda bai imani da ranar lahira ba, baya yin imani da Qur'ani.
Na'am.
Wa hum an ala salatihim Yuhafizuna, su akan sallar su masu kiyaye dokokinsa ne.
Yuhafizun.
Ina fata an gane.
Na'am.
Wanda ya imani yana kiyaye dokokin sallah, wa hum ala salatihim yuhafizuna. Sallah dole a kiyaye shi.
Na'am.
Kuma yana da lokaci da ka'ida. Bigiri na farko, alwalarka.
Na'am.
Ruwa mai tsarki, ruwan da babu gishiri a ciki, ruwan da bai zama kanwa kanwa ba, ruwan da mai bai zubu a ciki ba.
Na'am.
Ruwan da kuma ba shi da wato ɗaci.
Na'am.
Tsabtataccen ruwa. Don me yasa? La salata liman la wudu'a la. Sallah bai yiwa ga wanda ba shi da alwala.
Na'am.
Alwala yana inganta ne kuma da tsarkakakken ruwa. Inna Allah ta'ala tayyib la yaqbalu illa tayyib.
Na'am.
Allah baya karɓan abu sai mai tsarki, saboda shi Allah mai tsarki ne. Ina fata an gane.
Na'am.
Ruwa tsarkakakke, za ka yi alwala yadda ya dace. Sai na Usman ya gaya mana yadda manzon Allah ya alwala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ma'ruf, sananne ne, kowa ya sani. Hannayenka za ka wanke shi yadda ya kamata so uku, wanda ba shi da hannu an masa ruksa.
Na'am.
Ina fata an gane, addini mai sauƙi ne, wanda ba shi da hannu an masa ruksa.
Na'am.
Kai alwalanka daidai, lokacin da ka gama alwalarka ka ce ashhadu Allah ilaha illallah so uku, ka ce Allahumma ja'alni minat tawwabina waj'alni minal mutatahhirina. Idan kai haka, kamar yanzu mahaifiyarka ta haife ka, inji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Akwai daɗi yayi wannan.
Akwai daɗi.
Kuma in kana yin alwala, ruwan da yake sauka a jikinka da zunubanka gaba ɗaya yake sauka. Dan me yasa aka ce a wanke baki? Saboda in akwai abin da ka faɗa a bakinka ba daidai ba, tunda zaka je ka gana da Allah ne a yayin da zaka yi sallah, to bakinka ya zama tsarkakakke.
Na'am.
Dan me yasa aka ce a wanke ido?
In akwai abin da ka kalla idan ka ba daidai ba, haramun ne, to a wannan lokacin ka wanke shi domin zaka je ka gana da Allah ne.
Na'am.
Shi yasa ka tsarkake jikinka da ruwa mai tsarki, sannan ka je ka tsaya ka yi gama munajatinka da Allah, shine ma'ana ka yi alwala mai kyau, sai ka zo ka tsaya sallah. Ina fata an gane.
Na'am.
To sallah yana da lokaci, kamar yadda Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Yanzu sallar magariba bai yi ba lokacinsa, magariba ba ta yi ba.
Na'am.
Sai ka ce bari in yi magariba yanzu saboda an jima ina da aikin yi. Bai yi ba, saboda ba kan lokacinsa kai ba.
Na'am.
Cikin dare ne da ka tashi ka gama sallolinka na dare, sai ka ce bari in yi sallar asubahi saboda bacci zan koma, an jima ba zan samu in yi ba. Lokacin sallar asuba bai yi ba, don haka sallar ka ba za ta karbu ba.
Na'am.
Inna salata, lalle ita sallah, kanat, ta kasance, alal mu'minina, akan mu'minai, kitaban, farilla ne, mawqutan, da lokutansa. Ina fata an gane. Alayhi salatu wassalamu ba abin da yake gaya wa mutane a zamanin da yake raye da su kamar su kiyaye sallah.
Na'am.
Sallah lokaci biyar. Jama'a, Allah ya gina musulunci a bisa ga abubuwa guda biyar, sai ya ba mu kuma salloli guda biyar. Sallah guda biyar ɗin nan da 50 aka faralta. Alayhi salatu wassalam ya ce furidati salawat 50 lailatal usri bi.
Na'am.
An faralta salloli 50 ne ranar da daren da aka yi Isra'i da ni, summa nuqisat, ana rage ta, hatta ju'ilat, har ta zamanto an sanya ta ta zamanto hamsan biyar.
Na'am.
Summa nudiya ya Muhammad.
Sallallahu
Allah ta'ala ya kira ni ya ce min ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa inna laka bi hadhihi al-khamsi 50, ku je ku yi biyar a maimakon 50 din.
Sallallahu alaihi
Goma goma so biyar shine 50 ba?
Na'am.
To kowane sallan mu guda biyar din yana daidai da goman da aka farilta da farko.
Allahu Alhamdulillah.
Ba za mu yi 50 ba, biyar za mu yi, amma daidai da yake da ladan 50 din haka za a ba mu dan alfarman Annabi Muhammad Da kuma 50 din aka ce ai dole sai ka yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu za ka rufe shagonka ka fito ka yi sallah, an jima ma ka yi, an jima ma ka yi, an jima ma ka yi, kana karatu ka bari ka je ka yi, kana ofis ka je ka yi. 50, biyar din ma ya mutane suka ɗauke? Biyar din ma fa wasu a takure suke yanzu. Ba ga gani ba ne wasu da suke Abuja da suka dawo Maiduguri suka ce kai Yarwa sai sallah. An jima kaɗan za a je a yi sallah, an jima kaɗan za a je a yi sallah, an jima kaɗan za a je a yi sallah. Mu kan a Abuja mu wannan duk muna zaune sai mu haɗa sallar mu biyu uku. Shi ba yake faɗa mutumin ba. Yarwa sai sallah. To dan sallan Allah ya halicce mu, ina fata an gane.
Na'am.
Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljanu ba face dan su bauta mun. Bautan Allah a nan shine ba bautan Allah da ya wuce sallah.
Na'am.
Duk annabawa sun tsayar da sallah kuma sun koyar da sallah. Walakad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha. Kaga already kenan bautan Allah din sallah ake nufi. Duk annabawa abin da suka koyar kenan sallah. Kristan da suka ɗauki Annabi Isa kamar bai taɓa yin sallah ba, maganan Annabi Isa a cikin Qur'ani suratul Maryam kowa ya ji, wa ausani bis sala, Allah ya umarce ni da in yi sallah, waz zakati, da in ba da zakka, ma dumtu hayyan, matuƙar ina raye, wa barran bi walidati, kada in yi wa mahaifiyata wato rashin kunya, in zamanto mai biyayya a gare ta.
Na'am.
Already a koyarwan annabawa ba annabin da bai yi sallah ba.
Na'am.
Kowane annabi an umarce shi ya yi sallah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa manzon Allah wa'mur ahlaka bis sala, ka umarci iyalanka da sallah.
Na'am.
Ba abin da ya kai sallah. Me tsakanin musulmi da arne? Sallah ne. In ba ka sallah, me amfaninka? Ba za mu ce maka kai ba musulmi ba ne, amma fa ba aikin da zai sada ka da aljanna.
Na'am.
Ina fata an gane. Domin alayhi salatu wassalam ya ce ranar kiyama inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu min amalihi as-sala. Farkon abin da za a yi wa dan adam hisabi sallarsa. In sallah ta yi kyau, sauran abubuwan mai sauƙi ne. Ina fata an gane.
Na'am.
Shi yasa Allah ta'ala ya ce utul ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis sala inna as-salata tanha anil fahsha'i Wal munkar wala zikrullahi akbar.
wal munkar.
Sallah in kana yi, in dai ka lura da sallah daidai, Insha Allahu kai ba mai alfasha ba ne, alfasha ko kana yi zaka daina.
Na'am.
Mutum mai sabon Allah, in kaga yana yawan sabon Allah, to bai kula da sallah ba ne. Sallah tana, inna salata tanha anil fahsha. Sallah tana hana alfasha wal munkar, da dukkan abinci. Ina fata an gane.
Na'am.
Wani mutum ne ya ce wa yarinya, "Ina so in yi zina da ke gar da gar." Sai yarinya ta ce, "Kai ba musulmi ba ne?" Sai ce, "Ni musulmi ne." Ya ce, "To shikenan." Ta ce, "Shikenan, idan ka je kai sallah kwana 40 cif a cikin jam'i, ka zo zan baka kaina." Sai yana bukatan yarinya, sai ya yi je sallah akan lokaci kullum, sallah 40 ɗin cif a bayan liman.
Na'am.
Sai ya dawo ranar da ya cika ta na 40 ɗin wajen yarinya, ya ce, "Na rantse da Allah, da ina ƙaunar in yi abin nan da ke na zina, yanzu kuma ba wanda na tsana ma irin mazinaci."
La ilaha illallah. Allahu akbar.
Kaga inna salata tanha anil fahsha'i Ta yi amfani ko ba ta yi ba?
wal munkar. Ta yi amfani.
Ashe dama bai tsayar da sallah ne daidai ba.
Na'am.
Shi yasa Allah ya ce, "Hafizu ala salawati was salatil usta wa qumu lillahi Qanitin."
qanitin.
Hafizu, ku kiyaye, ala salawati, salloli guda biyar din ake nufi.
Na'am.
Was salatil usta, da sallar sakiya. Wacce ce sallar sakiya? Sallar la'asar.
Na'am.
Shine salatul usta. Shi yasa in zaka irga yatsunka ma, in ka ce al-ibham, as-sababa, sai ka ce al-usta, shine yatsan sakiya.
Na'am.
A tsakiya yake. Shi yasa sallar la'asar sai aka kira shi sallar tsakiya. Was salatul usta.
Na'am.
Ku kiyaye sallar la'asar, shine sallar saka tsakiya. Idan ka ɗauko daga asubahi, in ka ce sallar asubahi, sai me? Sallar azhar. Sai me?
La'asar.
La'asar.
Na'am.
To idan ka ɗauko daga isha ma, in ka ce sallar isha'i, in kana saukowa kasa, sallar magariba, in kana saukowa kasa, sai me?
Na'am. Sallar la'asar.
Sallar la'asar. Ko ta ina ka biyo, ita la'asar a tsakiya take. Shi yasa aka kira ta sallar usta, a salatul usta. Ina fata an gane. Wa qumu lillahi qanitin, ku tashi ku kankan da kawukanku. Ina fata an gane.
Na'am.
Kankan da kawukanku, ku zama masu tawadu'u. In kana sallah kar kai gadara, kana ganin cewa in ba da sallar ka ba kamar ba bauta wa Allah ba. A'a, da baka nan ma ana bautan Allah, kuma in kana nan ma ana bautan Allah, in ka tafi ma kuma ana bautan Allah.
Na'am.
Sallar ka dan kanka kake yi.
Na'am.
Shi yasa Allah ta'ala a cikin hadisul kudusi yake cewa, "Qassamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, fa nisfuha li wa nisfuha li abdi." Idan mutum yayi sallah, sallan zan raba shi guda biyu, ɗayan nawa ne, ɗayan nasa ne. Ma'ana zan baka ladan, kuma ɗayan kuma zai maka amfani ka shiga aljanna.
Na'am.
Shine qassamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, fa nisfuha li wa nisfuha li abdi.
Na'am.
Sallah, matakin da Allah ya aje mana ita guda biyar ɗin. Mun sha karanta muku hadisin da alayhi salatu wassalam yake cewa, yake gaya wa sahabbansa falalan sallah, ara'aytum, ara'aytum
Na'am. Law anna.
Ara'aytum law anna an-nahara fi babi aw bi babi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marratin, hal yabqa min daranihi shay? Qalu, ya rasul Allah, wama yabqa min daranihi shay? Fadhalika mathalu salawati al-khamsi yamhu Allahu bihinna khatayakum. Alayhi salatu wassalam yana gaya sahabbai, yanzu misali, ya ce sallah biyar ɗin da aka yi akwai manufa da aka ce ku yi biyar. Yana gaya sahabbai falalan sallah, ya ce misali akwai kogi a ƙofar ɗaya daga cikin ku, sai ya ringa shiga cikin kogin kullum so biyar yana wanka. Mai wanka so biyar, datti zai rage a jikinsa? Sahabbai suka ce a'a, mutumin da zai wanka so biyar ba datti a jikinsa.
Na'am.
Annabi ya ce to misalin salloli guda biyar da Allah ya baku kenan, yana kankare muku zunubanku da shi.
Na'am.
Allah ya kankare mana zunubanmu da shi.
Amin.
As-salatu fil jama'a, sallah a cikin jama'a shi yafi da kai kadai ka ringa yin sallah. Ina fata an gane.
Na'am.
Ka ringa shiga jami'i kana sallah. Idan sallar ku na jami'i ɗin nan, albarkacin sallar mutum ɗaya, gaba ɗayan ku sai a karɓi sallar ku.
Na'am.
Shi yasa ake so a shiga masallaci ko a waje ne dai, kamar yadda manzon Allah ya ce, "Wa ju'ilat liyal ardu kullaha masjidan." An sanya min doron kasa gaba ɗaya masallaci ne. Wannan alfarman Allah ya yi min. Wasu annabawan Sai sun tafi masallaci, amma ni da al'ummata ko a waje mu yi sallah, Allah ya zai karɓa.
Na'am.
To don haka ku yi sallah, a kula da sallah lokaci biyar daidai. Allah ta'ala yana gaya mana cewa wannan sallar wanda ya kiyaye shi shine mumini. Ina fata an gane. Wanda bai kiyaye shi ba, man hafaza alaiha liwaqtiha kana lahu nurun wa burhanun wa najatun yawm al-qiyamah, wa man lam yuhafiz alaihinna liwaqtihinna fala ahda lahu indi an adkhulahu al-janna, wa huwa yakunu yawm al-qiyamati ma'a Qarun wa Fir'auna wa Haman. Wanda bai kiyaye sallah ba kenan. Wanda ya kiyaye sallah kuma, sallarsa za ta zamanto masa hujja da garkuwa mai kyau wanda zai garkuwa da shi har ya shiga aljanna. Ina fata an gane.
Na'am.
Domin ko a shafa'atul kubra din, alayhi salatu wassalam, fes abin da Allah zai tambaye shi shine ka dubi waɗanda ba su yi tarayya da ni ba kuma suka yi sallah.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Shi yasa Allah ta'ala ya ce wallazina yu'minuna bil akhirati yu'minuna bihi, waɗanda suka yi imani da ranar tashin alkiyama sun yi imani da Qur'ani. Wa hum, su mutanen nan masu imani da Qur'ani, ala salatihim yuhafizuna, akan sallah su masu kiyayewa ne.
Na'am.
Ina fata ana ganewa. Kuma daɗin sallah dole ne sai ka karanta Fatiha, kuma ba a karanta hadisi. Gaga hadisul kudusi maganan Allah ne, amma a sallah ba za ka karanta shi ba.
Na'am.
Shi yasa ake fiffita Qur'ani akan kowane littafi, domin da ita ake sallah.
Na'am.
Ko ka iya wani abu, duk iyawarka, in dai ba Qur'ani ba ne a cikin sallah, ba kai sallah ba. Ina fata an gane.
Na'am.
Allah ta'ala ya ce wa man azlamu.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوحى إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
Allah ta'ala ya ce wa man azlamu, wane ne mafi zalunci a cikin mutane, mimman iftara ala Allah kaziba, fiye da wanda ya kirkiri ƙarya ma Allah. Wane ne azalimin da ya fi wanda ya kirkiri ƙarya ma Allah?
Na'am.
Akwai azalimin da ya fi shi? Babu. Abinda Allah bai hukunta ba in ka ce ka hukunta shi, abin da Allah bai faɗa ba in ka ce kai ka faɗa, Allah ne ya ce, to babu azzalimi sama da kai.
Na'am.
Maƙaryaci kenan. Maƙaryaci yana daga cikin siffarsa yake shi zai zayyana abu kuma ya ce abin nan dole sai an bi.
Na'am.
Kamar masu ƙarya da sunnar Manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za ka ga mutum ba shi da alaka da sunnan ko ta nesa ko ta kusa, amma shi ne zai alfahari. Ina fata an gane.
Na'am.
Zai ringa yi wa mutane isti'za.
Na'am.
Zai ringa yi wa mutane, ma'ana menene isti'za'i da Larabci, da Hausa ne ni? Izgilanci.
Na'am.
Zai ringa yi wa mutane izgili, alhalin shi ƙarya yake yi.
Na'am.
Ba yadda za a yi ka hukunta abu ka ce abu kaza halalin ne ko haramun ne sai da hukuncin Allah. In ba hukuncin Allah, in ba hukuncin Annabi, ƙarya kai.
Na'am.
Ina fata an gane. Shi yasa duk abin da mutum ya faɗa, dalilin da za a nema daga Qur'ani in akwai shi kenan.
Na'am.
In babu a Qur'ani, a samu a hadisi. In babu a hadisi, a samu istinbat ko istidlal na waɗansu malamai al'a'imma.
Na'am.
Ba al'a'imma mudillin ba, yawa, a samu malamai shugabanni masu shiryarwa ba masu batarwa ba, sai a yi istidlal da maganansu waɗanda suka yi istinbat suka cire, sai a tabbatar da hukuncin wani abu. Ina fata an gane.
Na'am.
Yanzu kamar sigari, in ka zo ka ce akwai ayan da ta yi magana akan sigari, ƙarya kai.
Na'am.
Sai dai kai istidlal da wasu ayoyi. In ka ce akwai hadisin da ya magana akan sigari ƙararra, sunan mene sunan sigari da abin ne, ba akwai sunansa ba?
Da wani
Da yake duk ba kwa sha nan, ko akwai mai sha ne?
Babu.
Ba mai sha a nan, ina tsammani ne. Eh, to ba kaga already babu da sunansa already a cikin hadisi karar, amma za ka yi istidlal da waɗansu hadisai ko ayoyi ka tabbatar da haramcinsa. Dan me yasa?
Na'am.
Mutumin da zai siye ya sha zai cutar da shi. Duk abin da zai cutar da kai kuma da kuɗinka ka shiga ka siya, ya shiga cikin albazaranci. Innal mubazzirina kuma fa Kanu ikhwana shayatin.
kanu ikhwana.
Kaga istidlal ne, amma ba ƙarara abin ya fito ba. Ina fata an gane. To addini haka yake tafiya. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkaziba innal ladhina yaftaruna ala Allahi alkaziba la yuflihun. Ƙarya so nawa Allah ya ambata a cikin wannan aya? So nawa? Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul Kaziba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi Kaziba innal ladhina yaftaruna ala Allahi Kaziba la yuflihun.
kaziba. kaziba. kaziba.
So uku Allah ya ambaci ƙarya a cikin wannan aya.
Na'am.
Kun san dalili? Magaryaci in yayi so ɗaya za a ɗaga masa kafa.
Na'am.
In yayi so biyu za a ɗaga masa kafa.
Na'am.
In yayi so uku ba za a ɗaga masa kafa ba. Haka mai zunubi wanda yake aikata zunubi, in yayi so ɗaya Allah yana ɗaga masa, yana masa alfarma, domin mala'ikan da yake rubuta maka zunubanka, in kai so ɗaya Allah zai ce a duba shi zuwa awa ɗaya. Ka duba irin alfarmar Allah.
Allahu akbar.
Kai fa kai laifin, mala'ikan zai rubuta, dama an wakilta shi ne ya rubuta maka zunubinka. Dama akwai mai rubuta maka alkhairinka already, dama su biyu ne.
Na'am.
Idh yatalaqqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimal Qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladayhi Raqibun atid.
qa'id. raqibun.
Already raqib da atid ɗin nan mala'iku ne guda biyu. Idan kai alkhairi ɗayan zai rubuta, idan kai sharri ɗayan zai rubuta a cikin littafinka da la yughadiru saghiratan wala kabiratan. Ba sa barin alkhairi ƙarami, ba sa barin sharri ƙarami, ba sa barin alkhairi babba, ba sa barin sharri babba. Ina fata an gane.
Na'am.
To waɗannan mala'iku already in kai laifi fa a matsayinka na musulmi, ka dubi irin alfarman Allah ga al'ummar Annabi Muhammad Za a ce a duba su, a dube shi zuwa awa ɗaya.
sallallahu alaihi wasallam.
Baka tuba ba, sai a ce a ƙara masa awa ɗaya, awa na biyu. Baka tuba ba, za a ce a yi awa 3. In baka tuba bayan awa 3 ba ne, za a rubuta maka zunubi guda ɗaya.
Na'am.
Allah bai taba shiryar da mutane ko ya halicci mutane don ya wahalar da su ya sa su wuta ba. A'a, duk wanda ya zo duniya Allah yana so ya sa shi aljanna ne, sai dai shi ya ƙi. Kamar yadda manzon Allah ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba.
Na'am.
Duk al'umma za su shiga aljanna, al'umma ta, sai dai wanda ya ƙi.
Na'am.
Already kaga Allah ta'ala yake kiranka, yake cewa fastaghfiruni, ka nemi gafara ta, aghfiru lakum, in gafarta muku. Fastaghfiruni, ku nemi gafara ta, aghfiru lakum, in gafarta muku. Sai ka ki neman gafara lokacin da kai zunubi, kai ka cutar da kanka. Ina fata an gane. Shi yasa Allah ta'ala ya ɗaga wa masu ƙarya kafa, ya ce musu idan suka yi so uku, na hudun ba za karɓa ba.
Na'am.
Kuma kada mutum ya ƙirƙiri abu ya ce haza halalun, wannan halalin ne, wa haza haramun, wannan abun haramun ne, alhalin ba hukuncin Allah da annabinsa.
Na'am.
Litaftaru ala Allah alkaziba, shin za ku ƙirƙiri ƙarya ne ma Allah ku dangana mishi?
Na'am.
Allah ta'ala ya ce innal ladhina yaftaruna ala Allah alkaziba, waɗanda suke ƙirƙiran ƙarya suke laƙana wa Allah, alhalin Allah bai ce ba su ce Allah ya ce, alhalin Allah bai hana ba su ce Allah ya hana, la yuflihuna, ba za su taɓa yin nasara ba, inji Allah.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Alayhi salatu wassalamu a cikin hadisi yake ce mana innal kaziba, lalle ƙarya, yahdi, yana shiryar da mai ita, ilal fujuri, ya zuwa ga fasikanci, wa innal fujura yahdi ila nar, fasikanci kuma yana shiryar da mutum ne zuwa ga wuta. Wala yazalu rajulun yakzibu wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allah kadhaba. Mutum yana yin ƙarya, tafiyarsa ƙarya, zamansa ƙarya, tashinsa ƙarya, maganarsa ƙarya, cin abincinsa ƙarya, sa tufafinsa ƙarya, mu'amalarsa ƙarya. Shi ba ɗan kuɗi ba, ba ɗan masu kuɗi ba, ya mai da kansa shi ɗan masu kuɗi ne.
Na'am.
Shi ba sarauta ba, ya mai da kansa shi mai sarauta ne. Shi ba malami ba, ya mai da kansa shi malami. Shi ba attajiri ba, ya mai da kansa shi attajiri. Da ƙarfi da yaji sai ya yi ƙarya, ya haɗu da waɗanda level nasu daban ne. Ina fata an gane.
Na'am.
In ma mace ce, in ma namiji ne, in al'adarka ƙarya ne, Allah ta'ala ya gaya wa manzon Allah, ka gaya wa al'ummarka, wanda yake yin ƙarya, yake rayuwa a cikin ƙarya, wata rana fa za a rubuta shi a cikin maƙaryata.
Na'am.
Littafin da ba zai gogu ba. In an rubuta an buga stamp kai maƙaryaci ne, to ba abin da zai hana ka shiga wuta. Kar kai ƙarya. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama, yana shan giya dama.
sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce shi yana so ya musulunta amma baya so ya bar giyan nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, "Eh, ni kuma zan baka kalmar shahada ka musulunta, abu guda ɗaya nake nema wajenka. Kar ka yi ƙarya. Shan giya dai haramun ne. Amma umarni da na baka, duk abin da za ka yi, mun gaya maka giya haramun ne, musulunci mu ya hana sha, amma kar ka yi ƙarya. Wannan shine abin da na baka assignment, ka riki wannan assignment din, kar ka yi ƙarya." Mutumin sai ya riki wannan kalmar. Wata rana jaraban giya ya same shi, ya je mashaya ya zauna, ma an kawo masa zai sha, sai ya tuna addini fa ya hana shan giya, addini ya hana shan giya. Idan ya sha giya kuma ya saba wa addini. Idan an kama shi a matsayinsa ya sha giya, dole a yi masa hukunci. In ya ce bai sha ba kuma ya yi wa annabi ƙarya, annabi kuma ya hana shi ya yi ƙarya. Ya hana wa kansa shan giya. Sai wata rana yunwa ya dame shi da daddare, shi goro ne dama. Ya fada a cikin wani gida yana neman abinci, sai ya yi karo da wani jakan kuɗi. Zai ɗauki jakan kuɗin nan, sai ya tuna, ya ce idan na ɗauki jakan kuɗin nan fa suna na barawo. Idan na ce ban ɗauka ba kuma na yi ƙarya, annabi kuma ya ce kar in yi ƙarya, don haka kar in ɗauka in yi wa annabi ƙarya. Sai ya bar jakan. Ka duba yadda wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa za ta yi aiki. Ka dubi wannan mutumin.
Allahu akbar.
Wata rana ana zaune a majalisar manzon Allah Sallallahu alaihi wasallama, matar sai ta zo, matar ta ji lokacin da mutumin ya faɗa gidanta.
sallallahu alaihi wasallam.
Sai ta zo ta ce, "Ya Rasulallah, jiyan nan da abun kunya ya faru, gardi ne ya faɗa mun a gidana, amma dai ba abin da ya tafi da shi, amma na tsorata, ni ba ni da miji, ka nema mun miji a cikin sahabbanka." Ka duba wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa ɗin nan yadda zai aiki, da kuma wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib ɗin nan, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, yadda za ta yi aiki. Macen ta zo neman miji, shi kuma yana baya yana zaune. Annabi ya ce, "Wa yake son mace? Gashi ta kawo kanta tana neman miji." "Hana ya Rasulallah, gani nan." Sai aka ɗaura masa auren, macen ya zama nasa, gida ya zama nasa, wannan kuɗin kuma ta mallaka masa.
Allahu akbar.
Kaga already gaskiyarsa ne ya ja masa wannan abu. To idan ka riki gaskiya, wallahi ba za ka tozarta ba. Ba za ka taba jin mutum an ce ai gaskiyarsa yau ta ƙare ba, sai dai a ce ƙaryarsa ta ƙare. Ko ana ha maza ha mata, ka tsaya a gaskiya. Ko da an cutar da kai, ko an maka ƙazafi, ko an ma sharri, ko an zage ka, ko an tube ka, ko an lalata maka suna, ko me, ka tsaya a gaskiya. Wata rana maƙiyanka sunansu fadawarka, saboda me yasa? A gaskiya ka tsaya kai. Amma ka riki ƙarya, dan an maka kai ma sai ka rama da ƙarya. An maka ƙarya, kai kace bari ni ma in yi ƙarya. An maka sharri, kai kace bari in yi sharrin ni ma. An maka ƙage, sai kace bari in yi ƙagen. Ai baka yi amfani da in ahsantum ahsantum li anfusikum. Dole ne ka kyautata. Alayhi salatu wassalamu ya ce idan mutane suka yi muzanta maka, kai ka kyautata musu. Ina fata an gane. Kada ka yadda ka yi mu'amala da ƙarya. Ƙarya ba ta daga cikin siffan nagartattun mutane. Shi yasa kullum ana gaya wa 'yan siyasa su zama masu gaskiya. Honorable, a ɗan yi haƙuri ba, za mu ɗan taba ku. Karatu da biyo. Ɗan siyasa zai zo ya ce muku za a yi borehole kaza, za a yi hanya kaza, za a yi kaza, za a yi mana biyan ji janan kurnume. Sai kaga ba abin da ya faru. Har a yi shekaru 2, 3, 4 ba abin da kuka gani, kuma an muku alkawarin za a yi. An yi ƙarya ko ba a yi ba?
An yi ƙarya.
Kuma babban mutum mai mulki bai kamata ya yi ƙarya ba. Siyasa, ina fata an gane, innal islama ma farraka bainal dini wa siyasa. Musulunci bai bambanta tsakanin siyasa da, ina fata an gane, musulunci ba. Already mu siyasar mu musulmai Ɗaukaka addini ne a ciki. Amma wanda musulmi ne siyasarsa ta zamanto ƙarya ne da cin amana da rashin alkawari, ina fata an gane. Wallahi kar ma ya amsa cewa shi wai yana daga cikin mutanen da nagartattu ne, ranar kiyama zai samu sakamakon abin da yake, ba za ka samu ba. Ina fata an gane. Ƙarya shine yake destroying ɗin abubuwan alkhairi gaba ɗaya.
Na'am.
Waye shugaban makareta? Shedan ne. Ina fata an gane. In ka bi shedan ka zama makareci kenan.
Na'am.
Shi yasa Allah ta'ala yake cewa wala kad adalla minkum jibillan kasira afalam takunu taqilun.
Na'am.
Shedan ya batar da mutane da yawa ire-iren ku, ya koya musu ƙarya, ya koya musu sharri, ya koya musu ƙage, ya koya musu munafurci. Duk wannan aikin shedan ne.
Na'am.
Wanda ya haɗu da wannan shi ƙarya kuma duk ita take gina wannan abin. Ƙarya ita take gina munafurci.
Na'am.
Babban ɗanta kenan. Babban ɗan ƙarya shine munafurci. Sai menene? Ƙage, ƙanwar munafurci kenan.
Na'am.
Ƙage kawai ka ƙagi abu da bakinka, abin da ba yi ba, bai faru ba, ka kaga ka faɗa, kamar ba za ta tambaye ka a kabarinka ba.
Na'am.
Sai sharri shine ya zamanto mamar ƙarya. Sharri mamar ƙarya kenan. Haka kawai sai kai wa ɗan adam sharri. Hatta wani yake cewa da bakinsa, ni fa na fi ka sharri fa. Haka za ka ji mutum yana faɗa. To wani karatu ne wannan ma ka koya ko me? Ba mai amfani ba ne karatun naka to.
Na'am.
Sharri dai bai da amfani, kuma ɗan aike ne. Inda ka aike shi zai zo ya same ka, zai faɗa kanka. Ina fata ana ganewa.
Na'am.
Sai ƙazaf, ƙazafi shine kakan ƙarya kenan. Ƙazafi.
Na'am.
Haka kawai kai wa mutum ƙazaf, kuma a rayawarka ne, a zatonka ne kawai in ka kalli mutum, ina ga wannan ɗan shaye-shaye ne fa. Shi baka taba ganin sa yana shaye-shaye ba. Daga ganin sa ai dan shaye-shaye, daga ganin sa ba. Already ka taya ka gane? Ai daga ganin ta wannan karuwa ce. Ta yaya ka gane ita karuwa ce? Ta yaya? Da wani alama? Ka taba ganin tana yin zina? Already wayannan kalmomin na ƙazaf ga 'ya'yan mutane dan ka ɓata sunansu. Kar ka manta kana da 'ya'ya, kana da ƙanne, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am.
In ma ba ka da wayannan ɗin, kar ka manta ba yana nan a cikin littafinka abin da ka faɗa, in ba halinta ba ne ƙaruwancin, ranar kiyama akwai hakkinta a kanka.
Na'am.
Na yi mata ƙazafi. Ina fata an gane. To ƙazaf ya zamanto rayuwa ne kamar a Afirka, wasu ɓangarori ba su ma san shi ba.
Na'am.
Kamar hasada, cutar da ta wuce kowane cuta, ita ma ƙarya ce take, tana cikin zuriyar ƙarya ita ma, amma ita cuta ce.
Na'am.
Cuta ne wanda alaihi salatu wasalam yake cewa dabba ilaikum da'ul umami qablakum alhasadu wal baghdha hiya al khaliqatul khaliqa la khaliqatu shahr. Wanzamin da ba aski yake yi ba, aske imani yake, shine hasada.
Na'am.
Alaihi salatu wasalam ya ce mutanen da aka halakar da su kafin ku da yawa, hasada da ƙiyayya shi yasa aka halakar da su. Yanzu misali, haka kawai sai ka ƙi mutum, in an tambaye ka me yayi maka, kai ma baka sani ba.
Na'am.
Wallahi ni jini na ne fa baya son sa. Jinin ka din banza, kai ga halice shi? Wai jinin ka, jini na ne baya son sa. To kaga already jinin ka baya son sa, kai ka halice shi? Ba kai ka halice shi ba.
Na'am.
To ka binciki kanka a wannan lokacin kana da matsala. Wani mutum ana ba mu labarinsa.
Na'am.
Shi mutumin fa, kissa ne fa wannan ingantacce mai kyau wanda Imam Fakhrul Razi ya kawo shi a cikin Tanwirul Azhan. Sarki ne, wani sharifi ya zo wajensa. Sharifin zai wa sarkin kirari, sarkin mai tsoron Allah ne. Ashe akwai shugaban fadawa baya jin daɗin yadda sarkin yake girmama wannan mutum.
Na'am.
Sai ya kama hasada da shi. Da ya kama hasada da shi, sarki baya son warin tafarnuwa.
Na'am.
Sai ya kirawo shi bafade babban, sai ya kirawo wannan malamin da sarki yake girmama shi.
Na'am.
Ya ce mu je gidana za mu ci abinci. Sai ya sa tafarnuwa da yawa, suka ci abincin. Bayan sun ƙoshi, Sai ya ce masa, "Wai, wallahi sarki kullum kuna hira da shi yana ƙaunar ka, gashi kuma baya son warin tafarnuwa. Abinda za a yi, in ka je kuna magana da sarki, ka rufe bakinka kuf da hannu biyu, kada ya ji warin tafarnuwa." Kafin nan kuma ya je ya gaya sarki, ya ce, "Wannan malamin da kullum kuna hira da shi, ya ce ai bakinka yana wari. Shi yasa shi nan gaba in ya zo ma in za ku yi magana da shi, ya ce zai rufe bakinsa kurf kuna magana da shi." Kaga ya haɗa nan, ya haɗa can, ya haɗa connection. An gane karatun ai. Bawan Allah zuciyarsa ɗaya, kar sarki ya ji wannan warin tafarnuwar. Sai ya tashi ya je kamar yadda suka saba hira da sarki. Da ya je suna hira da sarki, sai ya ga sarki, sai ya ga mutumin nan yana rurrufe fuskarsa. Sarki ya ce, "Okay, lalle wannan mutumin ya raina ni, ni kamar sarki ya ce ina da warin baki. Abinda bafade sarkin fadawa ya faɗa gaskiya ne, amma zan yi maganin mutumin nan." Ka ji ta inda in aka yi maka hasada, an kai haƙuri kuma hasadan zai koma kan mai hasadan. Bari ka ji labarin nan. Sai sarki ya rubuta takarda. Duk ranar da sarki ya rubuta takarda da hannunsa, to wani alheri ne babba za baka. Sai suka ga fadawa sarki da kansa yana rubutawa takarda. To abin da ya rubuta takardan kuma, wannan takardan na rubuta ne ni sarki zuwa ga hakimi na wane, zan aika maka wani mutum da wannan takardan, in ya zo ka yanka min shi, ka feɗe min shi, sannan ka aiko min kansa. Abin da sarkin ya rubuta kenan. Fadawa dama a halin sarkin sun sani in yana rubutu da kansa, rubutu ne na kyauta. Kyauta in an baka za a je a baka kyauta ne. Sai sarki suna zaune, malami ya zo, sai sarki ya ce, "To malam, zo mana." Ya ce, "Zo." Ya ce, "Kullum ina ƙaunar ka, muna hirar nan, akwai wani hakimi na, zan baka takardar nan ka kai masa." Da aka bashi takardar ya riƙe, bayan an yi sallar magariba, shi bafade mahassadin sai ya kira malamin. Da yake sun san sarki in ya rubutu kyauta ne, ba su san wannan yanzu ukuba ne ba. Sai ya kira shi again, ya kai shi gidansa. "Yanzu inda sarki ya ce ka kai takardar nan, ka san wajen?" Ya ce, "Wallahi ban sani ba, sai dai da kwatance zan je garin." Ya ce, "To abin da nake so da kai, kai abin da ya shafi sarauta baka ciki, kai malami ne. Kawo takardar, ni zan kai masa. Duk abin da yake faruwa in na zo sai ka ji bayani a wajena. Kuma abin da nake so da kai, in kar ka yadda ka je masarauta sai na dawo." Ya karɓi takarda ya tafi. Sai hakimi ya karɓi takarda, kaga kaikayi zai koma kan mashekiya. Dama Sayyidina Ali ya faɗa yi, ya ce da'ul hasadi munsibun. Ya ce cutan hasada mai adalci ce. Yaf'alu fil hasidi aksara min fi'lihi fil ma'sud. Yana cutar da wanda yake yi din fiye da wanda ake yi wa. Ya karɓi takarda ya tafi. Da ya tafi, me zai faru? Hakimi da ya karɓi takarda ya karanta, ya ce, "Ikon Allah, yau sarkin fada kuma abin hukuncin akan ka ya sauka." Ya ce, "Kaso dai mai girma ne ko?" Ya ce, "Ai ya wuce kaso mai girma." Ya ce, "A kama shi." Ya ce, "A yaya haka?" Umarnin sarki ne fa, ba a yanke umarnin sarki. Abin da sarki ya faɗa dole sai an yi. Ya ce a yanka ka ne, a feɗe ka kuma a kai maka kansa. Ya ce ya rantse da Allah takardan ba nasa ba ne. Aka ce wa ya kawo? A rubuce gashi an ce wanda ya zo da takardan, kuma kai ka zo da shi, ba suna a jiki. Ya ringa rantsuwansa, ya ringa burburuwa, aka ce ba zai yi ba, za a cika umarnin sarki. Aka cika umarnin sarki a kansa. Malami bafade ya ga kwana biyu bafade bai dawo gida ba, ya ce, "Kai, ni ba zan zauna a gidan mutum ba, bari in koma fada." Yana komawa sarki ya gan shi, ya ce, "A'a, baka kai takardan ba ne?" Ya ce, "Eh, da na fita da shi sarkin fadawa ya karɓa. Ya ce shi zai kai, shi zai kai." Eh. Sai sarki ya yi shiru, ya ce, "Zo ka bar labarinka. Me labarinka? Kai ɗin nan waliyin Allah ne, kuma zuciyarka mai kyau ne." Ya ce, "Eh, dan me yasa to kake toshe fuskarka in muna magana, da baka yi?" Ya ce, "Eh, sarkin fada ne ya kai ni gidansa, da muka ci abinci ya ce mun, kaga kai sarki yana ƙaunar ka, kuna hiran nan, shi yanzu mun ci abinci da kai akwai tafarnuwa, don haka ka ringa rufe bakinka, sarki in ya ji warin tafarnuwan baya so, shi yasa nake rufewa saboda gudun bacin ranka." Ya ce, "Ni kuma ya zo ya ce mun ka ce bakina yana wari, shi yasa kake rufe fuskarka."
Kaga already hasadansa ya koma kansa. Shi yasa kar ka yi hasada. Ina fata an gane. Alhasadu da'ul umami qablakum. Cutar hasada cutar da ta mamaye al'umman da suke gaban ku ne. Ina fata an gane.
Na'am.
Dan Abdullahi ibn Mas'ud ya ce ban taba ganin cutar da take da adalci irin cutar hasada ba. In ka ɗauki hasada kana yi, wanda kake masa hasada sai ya fi ka.
Na'am.
Dama kar ka fara. Musamman ma a ce waliyin Allah ne ko kuma yardadden Allah ne, ai ka shiga uku. Bayan ya fi ka ya tafi, kuma wani masifa zai zo ya faɗa maka.
Gaskiya ne.
To ai ka tunkari masoyin Allah ne. Man adali waliyan, Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi.
Faqad azantu.
Ina fata an gane.
Na'am.
To don haka hasada ba kyau. Duka shi ma yana daga cikin dangin wannan abin da ake ce masa, ina fata an gane, ƙarya, ina fata an gane.
Lokaci ya
Wa man azlamu mimman iftara ala Allahi al-kadhiba aw kadhaba aw qala uhiya ilayya. Anan gobe za mu tashi.
Na'am.
Da shi za mu rufe tafsirin mu. Gobe war haka kan ai mun sallami kowa.
Insha Allah.
Allah ya kai mu, insha Allah za mu rufe tafsirin mu gobe.
Amin.
Ku da kuke zuwa tafsiri kullum kuna cika masallacin nan fa.
Na'am.
Gobe wajen da kuke zama ba naku ba ne in ba ku zo da wuri ba.
Na'am.
Amma manyan mu su honorable su balan, ko yaya ake ciki ku za mu tanada muku wajen ku.
Na'am. Gaskiya ne.
Eh, ku wajen ku yana nan, sai na goyen Usaini, goyen na duk kuna nan, ga su Allah Bursa Jari, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rabbal
Ya Muhammad, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ɗaliban mu na Jami'ar Rasul, ƙoƙarin da kuka yi, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Da masoya duka.
Amin.
Da anguwar mu Bulunkutu, Allah ya wa anguwan albarka.
Amin.
Allah ya ɗauke mana dukkan masifu da bala'i, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ya zaunar da jihar mu zaman lafiya. Ya ina adadin mu?
Gobe za mu sanar gana ɗaya.
Kuke gobe duka za mu sanar ko?
Za mu sanar insha Allah.
To, na'am. Akwai wani bawan Allah jiya ya zo nan.
Na'am.
Dan Allah a taimake shi, wani barawo ya zo ya ɗauki kekensa.
Na'am.
Ya zo karatu da kekensa, wani barawo ya zo ya ɗauka.
Na'am.
Dan Allah barawo, ka kawo keken nan. Tunda ba naka ba ne, a azumi kai sata.
Na'am.
In kuma baka kawo ba, za a barka da Allah, amma keke dai ka san ba zai ma komai ba.
Gaskiya ne.
Ba mamaki misa almajiran mu su yi maka addu'ar mugunta, kana tafiya wani mai keke NAPEP ya bige ka ka karye.
Gaskiya.
Wallahi za mu iya yi in bai kawo ba, tunda ba nasa ba ne. Ai akwai addu'o'in mugunta a wajen mu, ai kawai ba ma yi ne. Allah in baka kawo ba, akwai almajiran mu kashi kashi, akwai wanda muna yin ba su addu'a dama, in na samun alheri ne, in na menene, in na muguntan ma akwai ɓangaren da muke bayarwa. Duk muna da group group kala kala ai.
Na'am.
To ka kawo mai keke kekensa, kuma muna gaya wa ƴan uwa da Allah su haɗa wa mai keken nan a kuɗi gobe. Ina fata da ya faɗa da wuri ma a Juma'a ma da mun sanar an nema masa taimako.
Ba a sanar da wuri ba
Eh, kuma da Allah wanda suke da ƙarfi su taimake shi.
Na'am.
Honorable, da Allah a taimaka masa. Yana zuwa tafsiri da kekensa ne. Honorable Hamu, na san zaka iya yi. Ko zaka cewa wani ai masa, a nema masa, ko da ba samu keken ba dai ai masa alkhairi.
Na'am.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Na'am.
Allah ya biya mana bukatunmu na zahiri da batini. Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Fatiha kafa uku kamar yadda.